Ga surorin nan, kaga akwai Fatiha, ita ce ta farko. Sai ta 13 ita ce Suratul Ra'adi. Sai ta 26 ita ce Suratul Shu'ara. Ta 33 ita ce Suratu Ahzab. Sai sura ta 34 ita ce Suratu Saba'i. Sai sura ta 39 ita ce Suratu Zumar. Sai sura ta 43 ita ce Suratu Zukhruf. Sai sura ta 49 ita ce Suratu Hujurat. Akwai sura ta 56, ita ce Suratu Waqi'a. Sai sura ta 66 ita ce Suratu Tahrim. Sai sura ta 78 ita ce Suratu Naba'i, Amma kenan. Sai a dawo aka sashe kuma sura ta 25 ita ce Suratul Furqan. Sa'annan sai kuma a sake ɗaukar Fatiha, ita ce sura ta farko. Sai kuma sura ta 9, Suratul Tauba. Sai sura ta 40, Suratu Gafir. Sai sura ta 49, Suratul Hujurat, ita ma ana maimaita ta sau biyu. Sai kuma ainihin a sake ɗaukar Fatiha, ita ce sura ta farko. Sai kuma sura ta 11 ita ce Suratu Huɗu. Sai sura ta 12, Suratu Yunus alaihi salatu lahi wasalam, amin, suratu Yusuf, afwan, sura ta 12, Suratu Yusuf alaihi salatu wasalam. Sai sura ta 18 ita ce Suratul Kahfi. Sai sura ta 19, Suratu Maryam alaihi salatu lahi wasalam. Sai sura ta ainihin 28, sura wadda Allah ya mata suna Suratul Qasas. Sai sura ta 38 ita ce Suratu Sad. Sai sura ta 41 ita ce Suratul Fussilat. Sai sura ta 42 ita ce Suratu Shura. Sai sura ta 44 ita ce Suratul Dukhan. Sai sura ta ainihin 55 ita ce Suratul Rahman. Sai kuma a ƙare da sura ta 59 wacce ita ce Suratul Hashr. To idan ka duba Alƙur'ani, chapter 38 verse 42, anan Allah yake cewa Annabi Ayuba: "Urkud bi rijlika haza mugtasalun baridun wa sharab." Allah ya ce ga ruwa nan zan bulbulo da shi, ka murza kafarka, ka buga ƙasa kafarka ɗaya akan ƙasa, wani ruwa zai bulbulo. Wannan ruwan shine wanda za ka ɗibe shi ka wanke jikinka da shi, muktasalun kenan. Wa sharab, shi kuma ka ɗaga ita kuma ɗaya kafar, ita ma ka buga ta akan ƙasa, wani ruwan zai bulbulo, shi kuma ka ɗauke shi ka sha. Allah ya ce zan baka lafiya. To sai lafiya ta dawo, ya ce to na ba shi magani kenan, ni kuma ni ne Allahu wanda na zama to.